A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Nuhu Sule, inkiya Ɗan Maradi, mazaunin birnin Niamey, Jamhuriyar Nijar, kuma Makodan Gobir. Wato abinda ke haddasa rashin zaman lafiya ko rashin tsaro ko kuma ta'addanci a cikin ƙasashenmu na nahiyar Afirka, musamman ma a ƙasashenmu ta Afirka ta Yamma. Wannan daga hukumomi ne ko kuma daga shugabanni waɗanda suke jagoranci na ƙasashenmu, daga nan ya samo asali. Dalili, saboda su ne hukuma, su ne riƙe da ƙasashe, su ne suke riƙe da duk wani abu wanda zai sa a ga an kawo ƙarshen ta'addanci ko kuma matakin da za a ɗauka a magance ta'addanci ko kuma kama su 'yan ta'adda a hukunta su ko kuma ɗaukan matakin a kashe su a san an ƙare da su a doron ƙasa a duniya, a duk ƙasashenmu hukumomi suke da wannan izini. Dalilai suna da yawa. Na farko, su 'yan ta'addan nan dai yawancinsu ana iƙirarin cewa ba 'yan ƙasashenmu ba ne. To mutumin da ba ɗan ƙasarka ba ya tashi ya zo har yana maka ɓarna, ɓarnan nan kuma ta zama illa a rayuwa, har ka ta an tashi ana kuka da irin wannan ɓarna. Yaya aka yi suka san wannan daji? Yaya aka yi suka san shiga da fice? Yaya aka yi suka san inda za su je su yi ɓarna? Ya aka yi suka san in suka yi ɓarna inda za su zo su ɓuya ba tare da an san da su ba? Ta yaya aka yi? Wa ke kula da ƙasa? Wa ke kula da daji? Sojoji aikin me suke a cikin dajijjika? Jiragen sama na leƙen asiri da jiragen sama na kai farmaki da motocin sojoji na ƙasa da ma na ruwa har da na lema, da aikin me suke yi? Shi ne dalilina na hujjata na cewa tabbas jagororinmu, hukumominmu su ne suke da ruwa da tsaki akan ta'addancin da ake yi. Saboda misali guda da za ka iya ganewa, yau in aka ce ga wani ya saci mota, to na tabbatar maka ba zai yi wata ɗaya ba sai an samu labarin shi ko sai ma an kama shi. Wane irin tsaro ne ko wane irin bincike ne suka yi suka gano ɓarawon mota, amma ba a gano ɗan ta'adda ba mai zuwa ya kashe mutane, ya sa bom a cikin gari, bom ya tashi ya kashe jama'a? Ta yaya? Kuma dalilan da suka kawo ta'addancin a ƙasashenmu dalilai ne waɗanda a zahiri mutane sun sani, ba ba a sani ba ne. Menene? Arziki ne. Arzikin da Allah ya yi mana a ƙasashenmu na nahiyar Afirka, muna da lu'u-lu'u a Afirka, muna da zinariya a Afirka, muna da baƙin ƙarfe, muna da ƙarfe, muna da man fetur, muna da coal, muna da kwalta, muna da ba abin da ba mu da shi a Afirka. Har akwai abubuwan da ba a ma san akwai shi ba, amma kuma akwai. Saɓanin ƙasashen Turai ba su da shi. Wanda kuma kafin ma su haƙo wannan abun sun yi arziki ne, sun gina ƙasashen su ne da dukiyanmu. Sun ɗauki kakanninmu bayi sun kai su sun gina musu ƙasashensu da dukiyarmu da arzikinmu na noma da kiwo da muke da shi. To yanzu shi wannan arzikin da ke gare mu a yanzu, sun fahimci cewa mun san duniya, mun waye, sun ba mu 'yanci, muna da shugabanci irin tsarin nasu shugabanci. Ta yaya za a yi su bari mu mori wannan arziki namu? Shi ne dalilin kawo ta'addanci. Ai sai kana zaune lafiya, sai kana da kwanciyar hankali, sai kana da natsuwa, za ka yi tunanin ai kana da arziki, bari ka haƙo shi ka mori wannan arziki. Shi ne ake kawo mana wannan ta'addanci na waje da na cikin gida. Ai 'yan ta'addanmu kala biyu ne. Akwai 'yan ta'adda na ƙasashen waje waɗanda ake kawowa sun kewaye Ƙasashenmu suna zaune cikin dajijjika, ana ba su kulawa, jirgin sama ke kawo musu makamai. Daga ina ya fito? Na wane ne? Na wace ƙasa ne? Kaga an ƙi bincikawa, balantana ma a faɗa ko a san na wane ne. Abinci ai ba na suke noma shi ba, kawo musu shi ake kuma ta hanyar jirgin sama. Makamai kawo musu ake yi, duk wani abu na more rayuwa ɗaukowa ake a kawo musu a cikin daji inda suke. Saboda Allah a ce mini ba hukuma a ciki in yadda? Me satellite aiki me take a sama? Drone, wannan jirgi mai yawo yana leƙen asiri, aikin me yake? Babu ƙasar Afirka wadda ba su da wannan jirgi na drone ɗin. Babu. To ta yaya za a ce mana akwai 'yan ta'adda na wasu ƙasashe, international 'yan ta'adda a cikin ƙasashenmu, suna tada mana hankali, suna kashe mu, suna ɗaukar dukiyarmu? A ce gwamnatinmu wai ba su sani ba. Ba gaskiya ba ne. Ba magana ba ce ta masu hankali. Sannan ga 'yan ta'adda na cikin ƙasa, wadda kowace ƙasar lahiyar Afirka tana fama da irin waɗannan 'yan ta'addan na cikin gida marasa kishin zuci, marasa abin da kishin ƙasa, waɗanda ba san ciwon kansu ba, waɗanda kansu ne suka yi so a kan ƙasarsu, a kan al'ummarsu. Yau a haɗa mutum, a haɗa baki da mutum ya ba da labari wane na da kuɗi ko wane an kama shi za a samu kuɗi, sai a zo kuma a ɗauke shi. Shikenan kai ɗan abin da za a cira a baka kwana 2 ka kashe, shikenan kai buƙatar ka ta biya. Ka mance da akwai wata makoma, ita ce lahira, akwai kiyama. Allah zai kai mu wannan lokaci. Yaya za ka yi? Kana iya kare kanka ne? Kana da abin da za ka biya zaluncin da kai a doron duniya? Ba ka da shi. So saboda haka ni kafin in yi kuka da Bature ko kafin in yi kuka da Bayahude, shugabanninmu nake kuka da su. Shin wai ƙasashen nan namu na lahiyar Afirka mun yi zama lokacin da ba Turawa a cikin ƙasar, kuma an riƙe ƙasar, kuma an zauna lafiya, kuma komi na tafiya normal yadda ake so, yadda ake buƙata? Shi saboda an kawo wani program, an zo da wata agenda wadda ake so a ɗauki dukiyarmu ba tare da mun sani ba. In ma mun sani a ɗauka dole, ba yadda za mu yi sai mun bi. Za a kawo mana wannan renin hankali, a ce mana 'yan ta'adda. In aka je aka yi bincike, kowace ƙasa za ka ga in dai ana wannan ta'addanci a wannan ƙasa, to akwai hukuma a ciki. Ai akwai ƙasashen da suna zaune lahiya. Me ya kawo haka? Saboda shugabanninsu ba su yadda ba kuma ba su ba da goyon baya ba. Suna nan zaune lafiya. Amma duk ƙasashen da kaga ana wannan tashin hankali, to wallahi summa tallahi a bincika, akwai hukuma a ciki. Suna da interest, suna da wata buƙata ta musamman.